To amma dai ba za mu rufe karatun na bana ba sai mun gode wa musamman dai waɗanda suka saba halarta shekara da shekaru. Akan gaba akwai shi mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba za mu iya sanin yawan da ya halarci wannan karatu namu ba. Duk suna nan a bidiyo da audio. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Ba wai tafsirin Ƙur'ani ba, a'a, karatun duk da muke yi a masallacin nan sai ya halarta ko da yaushe, shi da kwamanda na Hisba, chairman na Hisba, shi Ibn Sina, duk Allah ya saka musu da alkhairi. To sannan akwai kuma shi ma gwamna, minista, Sanata Shekarau, shi ma Allah ya saka ma, shi ma baya rabuwa da wannan guri, ba sai karatu ba, taron maulidi ne, tarurruka ne ake, duk zai zo. Bara ma ya taho saboda wahalar hanyar nan ta tsakanin Abuja da Kaduna, Kano ɗin nan, dole sai wayaye aka zo turo mutane da yawa suka zo suka wakilce shi, kamar inda shi ma mataimakin gwamnan jihar Kano shi ma ya turo aka wakilce shi. Waccan ko shekara shi abin da ya sa gwamna Ganduje bai zo ba, ya ɗauka irin da daddare muke irin na da. Sai da to aka ce to ai an tashi. Shi ma haka mai girma Sanata Kwankwaso, shi ma wannan tafsirin gurin zuwansa ne. Sukan zo da kwamishinoninsa da kuma kwamishinan nan na harkokin addini a yanzu, Dr. Muhammad Tahir, wanda aka fi sani da Baba Impossible. Zai zo da tawalu'un nan nasa ya zauna a ƙasa, amma nan ga gwamna a zaune. Titin nan da akwai sanda Kwankwaso ya zo ya sa aka yi wannan titi, ya tashi a sannan ya faɗa. Transformer da ake amfani da ita a nan areas, lokacin da wataran wannan ya zo, shi kuma Ganduje ya ce ya ba da transformer, sunana ne har yanzu a jiki. Duka dai Allah saka musu. Ai wanda zai, ai shi ido zai ga abin da yake so da abin da baya so, kunne zai ji abin da yake so da abin, amma kafa ba ta takawa ya zama ta je inda ba ta so, dole sai inda take so. To a gurguje dai akwai sarki na yanzu ya zo gunnan, shi ma za a ce kamar sautakun masaki. Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano na yanzu, Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Duk abin da ake yi a nan makarantar da shi ake yi. Haka nan ‘yan uwansa, kamar shi mai sarautar Wambai na namu na hakimin nan, Ahmad Ado Bayero. Haka nan Ciroma Sunusi ko? Sunusi Lami. Wani sun ɗauka Sunusi ɗaya ne. Muna da wani Sunusi mai Lami. Shi ma nan gurin zuwansa ne, shi ne Ciroman Kano. Ba har sai da muka yi mana mamu baya a ba mun ɗauka shi. Da kuma mutanen da ba za mu kamar madakin Kano, Sarki Yola, ko da yake da shi ake wannan karatu. Da mutane da yawa dai muna wanda suke ƙaunar irin abubuwan da muke, irin su Sarkin Ringim, Allah ta'ala ya ƙara man lafiya, su ɗan Rimi na Kano, shi ma komai ake da shi ake a nan gidan a karatun nan, shi ma Allah ya ƙara man lafiya. Kuma sama a gado da masu ko yau ma mun ga alheransa. Sai Allah ya saka masa da alheri. Na ga ya ba da maganin rigakafin na corona yana ta yaɗawa. Allah ya saka masa da alheri. Shi yasa In ce hakimi, gwamna, dakta kuma har yanzu. Mutum da nake ba shi amsa ɗazu. Wanda suke nuna ƙauna ƙwarai da gaske, ba za mu manta da Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu ba, Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Abdul Samad, shi ma ɗansa, Allah ya saka masa da alheri, da kuma shi Khalifa Alhaji Nafi'u Rabiu, Allah ta'ala shi ma ya ƙara mana lafiya, saka masa da alkhairi. Kuma Injiniya Bello Sani, His Excellency, ya ɗan takarar gwamna, shi ma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa a duk inda Allah ta'ala ya kiyaye su. Sai kuma wancan abokin nawa na Zazzau, da Sheikh Idris, Sarkin Zazzau, shi ma yana cikin wanda suke ƙaunar abubuwan da muke karantawa da abubuwan da suke yi, kuma yakan turo wakilai. To Allah subhanahu wa ta'ala dukkan su Allah ya saka musu alheri. A FY Alhaji Sani Bafura, kun san dai cewa duk ɗawainiyar ma da ake da shi ke ɗaukar wa'annan. Wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da buɗa masa, ya ci gaba da fataha masa. Duk wanda muke karatun nan da su Malam Mahmuda, wanda bana saboda wannan yanayi da aka shiga, kun ga sai mu muke yin karatu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala duk ya saka musu da alkhairi, da malamai manya-manya waɗanda suke halartar wannan karatu, irin su babban malami na Madaba da sauran irin su. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wanda dai ba a ji mun faɗa ba dai, lokaci ne da kuma zuruf. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala da wanda muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suke ƙoƙarin yaɗa wannan, wani Garba Sani Ƙaraye da shi Bashir da sauran duk waɗanda suke taimakawa da masu ɗaukar hoto na Umar Ɗan Fulani. Ko da shi muna tare dare da rana da shi malamin namu gaba ɗaya, Malam Umar Kabo, Ibrahim Umar Kabo, malami na ne, ya koyar da ni a sakandare. Ya koyar da ni a sakandare, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma har yanzu na ƙaru, nakan aiwatar da abubuwan da na ƙaru a wajensa. Amma ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta masa. Haka shi Khalifa Ɗan Almajiri, wa Allah ya ƙara masa rahama. Ban taɓa jin ya taɓa buɗe baki ya faɗi magana ba. Allah kar ka sake maimaita wa al'umma ta duniya irin wannan yanayi. Yanayin da muke ciki, Allah, albarkar wannan Alƙur'ani karanta, Allah muna roƙonka ka yaye al'ummar duniya gabaki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka dawo da tattalin arziki da ya karye, da harkoki da suka lalace, da makarantu da aka rurrufe, da sha'anin ilimi da ya taɓarɓare, da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ya lalace. Allah duk ka dawo mana da shi ya ma da albarkar Alƙur'ani, albarkar wanda aka saukar Ƙur'ani. Allah ka kawo mana da duk wani abin tsoro da duk wani abin ƙi. Allah ka haɗa kan musulmi. Allah ka yi kan musulmi a duk inda suke. Allah ka taimaki musulmi a duk inda suke. Allah ka agaza musulmi a duk inda suke. Ka yi galaba, ka sa su yi galaba ya rabbal alamin akan maƙiyansu, innaka ala kulli shay'in qadir. اللهم أحرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا ببرك علينا، أنت ثقتنا ورجاؤنا. ونسألك اللهم أن تحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، وأعن على وجوه أعدائنا وامسكهم على مكانتهم في كل نبي ومجاهدين يا أرحم الراحمين. إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقضاء جميع حوائجنا وحفظا من جميع أعدائنا وشفاء من جميع أمراضنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع.
العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن هذا القرآن.